Gwamna Ganduje ya bayyana haka ta cikin shirin gidan talabijin ɗin TVC na Journalist Hangout a Asabar ɗin nan. Gwamna Ganduje ya ce a lokacin da Kwankwaso ya haɗaka da Atiku Abubakar bai yi nasara ba, ta yaya a yanzu da ya koma sabuwar jam'iyya shi kaɗai zai yi hakan? Ba zai taɓa yiwuwa ba, a cewar Ganduje. Ganduje ya ƙara da cewa la'akari da ɓangaranci da son kai na Kwankwaso da kuma kasancewar Atiku Abubakar yana takara a yanzu, wannan wata dama ce ga jam'iyyar APC a jihar Kano ta yin nasara a zaɓen shekara ta 2023.
He was in APC, he contested for presidential election and he failed. He was in PDP, he contested
Kwankwaso ya yi takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC bai yi nasara ba, ya yi a jam'iyyar PDP nan ma bai yi nasara ba. A shekara ta 2019 yana PDP ya taimaka wa Atiku Abubakar don ya lashe zaɓe a Kano, amma ba su samu nasarar koda kujera ɗaya ba. A zaɓe na jihar Kano ma da taimakon Atiku Abubakar ya yi takara, amma da shi da Atikun duka suka faɗi, ko ƙaramar hukumarsa Kwankwaso bai kawo ba. Lokacin da suke tare bai yi nasara ba, to ta yaya ma yanzu zai yi nasara bayan ba sa tare, Atiku Abubakar yana takara a jam'iyyar PDP? Saboda haka, insha Allah za mu yi nasara a Kano duk da ya koma sabuwar jam'iyya. Dole mu ƙarawa demokuraɗiyyar mu ta cikin gida ƙarfi. Mutane da yawa na shigowa jam'iyyar mu, wasu ma daga sabuwar jam'iyyar NNPP.
So many are coming into the party even from the new NNPP political party.
Ya ce sun so Malam Ibrahim Shekarau ya ci gaba da kasancewa a jam'iyyar APC, wanda hakan ta sa ya je har gidansa don ya roƙe shi ya ci gaba da zama a jam'iyyar, amma ya ƙi. Ganduje ya ƙara da cewa Shekarau ya buƙaci a bashi kujerar sanatoci biyu, wanda suka ga hakan bai dace ba, maimakon haka suka ce za su bashi kujerar sanata ɗaya. Ganduje ya kuma ce Malam Ibrahim Shekarau ya buƙaci 'yan majalisar jiha guda shida da kwamishinoni guda uku da masu ba da shawara 10 da masu taimakawa gwamna na musamman guda 20, amma duk da haka ya fice daga jam'iyyar.
The real issue is that we wanted Shekarau to remain in the party and
Gaskiyar batu shine mun so Shekarau ya ci gaba da zama cikin jam'iyyar mu, kuma ina kan gaba wajen ganin ya ci gaba da kasancewa a cikin jam'iyyar APC. Shekarau ya kasance abokina kuma abokin aikina, kuma na je gidansa don na roƙe shi ya ci gaba da zama a APC, kuma gaskiya ne Bola Tinubu ya shiga maganar. Shekarau ya gabatar da wasu bukatu kuma mun yi masa wasu daga cikinsu, amma mun fahimci cewa baya son zama a jam'iyyar, kuma abin da ya buƙata a APC su zai gabatar a sabuwar jam'iyyar da ya koma. Ya bar jam'iyyar ne bisa raɗin kansa, ba wai don mun gaza haɗa kai da shi ba ne.
In the new political party. So we believe it's only he decided to leave the party, not because that we have not cooperated with him.
Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya kuma ce suna farin ciki domin da yawan magoya bayan Shekarau da na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba su bi su zuwa sabuwar jam'iyyar da suka koma ba, yana mai cewa waɗanda suka bi shi ma sun dawo gurinsu. Aminu Abdullahi Ibrahim, Premier Radio.